Gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ya amince da korar Adamu Abdullahi Danko da wasu mataimaka uku biyo bayan samun su da laifin cin zarafin wani kansila a wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta. Wannan matakin ya biyo bayan zanga-zangar ƙungiyoyin farar hula da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adam kamar irin su Amnesty International, inda suka buƙaci a ɗauki mataki kan lamarin, suna mai cewa hakan ya nuna rashin mutuntawa da kuma cin zarafin doka. Sanarwar da daraktan yaɗa labarai na gwamna Ismail Uba Misili ya aiki wa manema labarai ta nuna cewa an kori masu taimakawa gwamnan ne biyo bayan bincike da aka gudanar kan zargin cin zarafin Honorable Abdulrahman Abakar Sharif, kansila mai wakiltar unguwar Shamaki a ƙaramar hukumar Gombe. Ismail Misili ya ce korar ta biyo bayan kwamitin bincike na musamman da gwamna ya kafa, wanda ya yi daidai da rahotannin hukumomin tsaro. Waɗanda abin ya shafa sun haɗa da Adamu Abdullahi Danko, mataimaki na musamman SSA2 on Domestic, Garba Adamu Mai Rago, mataimaki na musamman SSA2 on Political, Rabi'u Suleiman Abubakar, mataimaki na musamman SSA2 on Social Media, sai kuma Ali Ibrahim Baban Kaya, mataimaki na musamman SSA2 on Community Relation. A cewar sanarwar, gwamna ya umarci cewa korar ta fara aiki nan take, tare da umurtar dukkanin waɗanda aka kora da su miƙa dukkanin kadarorin gwamnati da ke hannunsu ga hukumomin da suka dace ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamna Inuwa Yahaya ya sake jaddada ƙin amincewarsa da tashin hankali gami da amfani da mukami ko matsayi don cin zarafin al'umma da rashin ɗa'a. Yana mai cewa dukkan wani abu da zai iya barazana ga zaman lafiya ko rage amincewar jama'a ga gwamnati ba za a lamunta da shi ba. Ya kuma tabbatar wa al'ummar jihar Gombe cewa gwamnatin sana nan daram kan bin doka da oda, gaskiya da riƙon amana, tare da ɗaukar matakai masu tsauri don kare zaman lafiya da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Ma'azu Ibrahim, FBM Hausa International daga Gombe.